Muna adawa da duk wata ƙasa da ke amfani da batun addini ko haƙƙin ɗan adam da nufin tsoma baki a harkokin cikin gida na wasu da kuma barazanar amfani da takunkumi ko ƙarfin soja. Martanin ƙasar China ga gwamnatin Trump ta Amurka kan abin da ta kira yunkurin tsoma baki cikin harkokin cikin gida na Najeriya tare da nuna goyon baya ga gwamnatin shugaba Tinubu. Kakakin ma'aikatar harkokin gida ta ƙasar ta Sin, Mao Sin ce ta bayyana hakan. Ƙasar ta China ta ce a matsayinta na abokiyar hulɗa da dabarun ci gaban Najeriya, tana goyon bayan gwamnatin Najeriya wurin tafiyar da al'amuranta bisa tsarin da ya dace da yanayinta. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai shugaban Amurka Donald Trump ya zargi gwamnatin Najeriya da yin shiru kan abin da ya kira kisan gilla ga mabiya addinin Kirista a ƙasar, kuma ya yi barazanar cewa Amurka za ta ɗauki mataki ciki har da yiwuwar tura sojoji ko kai hare-hare ta sama. Sai dai gwamnatin Najeriya ta karyata wannan zargi, tana cewa babu wani tsarin kisan mabiya wani addini a ƙasar. Wasu masana dai na danganta wannan martani na ƙasar China da yunkurin ƙara ƙarfafa dangantaka tsakanin Najeriya da Sin ɗin, wanda ke zama abin damuwa ga ƙasashen yamma. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.